Ya jaddada rahama a gare shi. Littafi ya zo ƙarshe insha Allah ta'ala. Jiya mun ji darasi akan abin da ya shafi addu'o'i wanda ake yi kafin a yi sallama. So waɗannan addu'o'i da aka lissafa, in ma ba su ba, to za ka iya yin naka, ka gaya ma Allah buƙatunka wanda kake da su a wurinsa, wanda kake so Allah biya maka. Bayan ka gama tahiya, ka gama salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi neman tsari da bisa ga wannan abubuwan guda huɗu. Daga nan, in baka haddace ɗaya daga cikin waɗannan guda 10 ba, za ka iya faɗin buƙatunka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Matashiyar karatunmu yau insha Allah ta'ala shine at-taslim, sallama. Yau za mu sallame daga sallah insha Allah. At-taslim, sallama. Ya ake sallamewa daga sallama, daga sallah? Kuma menene sigogin sallama? Sallaman kala ɗaya ce ko ku ta haura ɗaya? Idan ta haura ɗaya, guda nawa ne suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan haka ne kuma, zai iya yiwa yau in yi wannan, gobe in yi wannan, ko kuwa kawai in makale makwaya ɗaya tallin tal kawai dai shi ne? To insha Allah cikin karatu za mu je insha Allah. Mu bi karatun a hankali, za mu je yadda Annabi ke sallama. Thumma kana sallallahu alaihi wasallam yusallimu an yaminihi. Sannan sallallahu alaihi wasallam yana sallamewa a damansa, ɓangaren dama, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, hatta yura bayadu khaddihi al-ayman, har ana ganin kumatun shi na dama, na bayan shi yana kallon kumatun shi na abin na dama. Sanda ya sallama assalamu alaikum, ya juyar da kansa ana kallon nan ɗinsa, kuncinsa. Wa an yasarihi, kuma yana sallama ɓangaren hannun, a ɓangaren hagunsa, assalamu alaikum wa rahmatullah, hatta yura bayadu khaddihi al-aysar. In ya sallama ɓangaren hagu shi ma assalamu alaikum, ana kallon abin ga kuncinsa ko kumatinsa. Kenan sallamar zai yi haka, an gani ko? Zai yi haka, saɓani da wasu suke yi, sai ya juya hada gangan jikinsa. A kan ne kawai zai yi aiki, ba ban da gangan jiki. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun samu sigar sallama guda nawa kenan? Guda ɗaya. Shine hagu da dama a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sigar sallaman shi ma a kalla. In ban manta ba, Imamun Nawawi ya yi magana cewa labudda an takuna salam bi alif wal lam. Dole sallaman a sa mata alif da lam. Assa, assa, assalamu alaikum, assalamu, assalamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zassauki, ba wani wahala, sai dai in mutum ya takura ma kanshi. Kuskuren shi ne inda ba madda ka ja madda, inda ke da harafi kaza ka sa harafi kaza. Idan mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, me ya ƙara? Kuma babu ita. Kawai shi yadda yake. Kaga wancan nashi ya fi wahala kuma ba lada, wannan ya fi sauƙi ko mai lada. Assalamu alaikum wa rahmatullah, a ƙarshe nishi za ka yi wa rahmatullah, wa rahmatullah. Karka ce irin kuskuren da wasu ke yi, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa rahmatullah, kamar kayi na fiye ne ka kore, akwai kuskure. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina fata an fahimta. Sai da asaktu misali, sami Allahu liman hamidah, kaga irin shine ko? Sami Allahu liman hamidah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hayya ala salah, da irin shine ko?
Hayya alal falah, ana cewa hayya alal falah? Falah? A'a. In ka ce hayya alal falah, ka yi kuskure. Sai dai ka ce me? Hayya alal falah. Idan ka ce hayya alal falah ko a cikin kiran sallah ko a iqama, kenan ka ce mutane ku yo gaugawa zuwa ga falala. Falah, tsira. Ku yo gaugawa zuwa ga tsira. Aflaha, qad aflaha man tazakka, qad aflaha man zakkaha. Falah shine tsira kenan, aljanna kenan, babban rabo kenan. Amma ka ce hayya alal falah, kenan ka ce ku yo gaugawa zuwa ga falalan daji. Yau mu daji za mu? To kaga kenan dole sai ka san lafuzzan da kake faɗi a wajen sallanka, a wurin kiran sallanka, a wurin yadda kake yin sallah da sauransu. Falah, falah, kun ji bambancin fassarar su. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na mun ji siga guda ɗaya. Siga ta biyu, wa kana ahyanan yazidu fi taslimati al-ula wa barakatuhu. Wani lokaci yana ƙarawa a kabbaran, a sallaman farko sai ya ƙara wa barakatuhu, sai ya ce mai kenan? Kenan a ɓangaren dama ita ce sallaman farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hagu sai ya ce me? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun ji siga biyu. Ta farko ita muka fi yi ko? Ta biyu yanzu liman zai zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana gama sallah sai ga wannan na kallon wannan, ah, to yau ko liman yayi kari, ya aka yi ne, ko yayi sujada kamar ya ko ba biya. To kun ga annabi yana yin ta. Na so a ce liman na nan wurin karatun nan ce wata ran ya dan tabbaka mana wannan sunnan dan mutane su san cewa karatun akwai shi. Eh, yawa, a ɗabbaka. Jama'a, idan kuka ji liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, karatun akwai shi, akwai shi, annabi yana yi. Yana ba dan fahimta. Kar kuma zuwa tabbaka wani ya zo daga hannu ya tambaya, ya ce wannan sunna ko daga ina ka same ta? Gashi a cikin littafi. Ina fata an fahimta. Na biyu kenan. Wa kana ahyanan, wa kana idza qala an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah iqtasara ahyanan ala qawlihi an yasarihi assalamu alaikum. Wani lokaci idan annabi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah a hannun dama, a hannun hagu sai ce assalamu alaikum. Mun samu siga ta nawa? A hannun dama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, a ɓangaren hagu ya ce assalamu alaikum. Shi kenan. Yanzu da liman zai zo ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, sai ga mamu sun yi shiru suna jiran ya ce me? Wa rahmatullah. To shi ma akwai shi. Kuma duk wanda kai yayi daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am, ina ne? Wa ahyanan kana yusallimu taslimatan wahidatan. Wani lokaci ma sallama ɗaya yake yi, sai ya ce assalamu alaikum. Shikenan, shikenan. Tilqa wajhihi, bai juya hagu ba, bai juya dama ba, kawai yanda yake straight, assalamu alaikum, shikenan, an fita sallah. Tilqa wajhihi yamilu ila shiqqil ayman shay'an, sai dai yana dan juya dama kaɗan, sai ya ce assalamu alaikum. Shikenan. Assalamu alaikum shine yan izalan Jos suka riƙe tam tam. Shine ba za ka ga a wasu yankuna za ka ji an ce masallatan sallama ɗaya da sallama biyu. To da sallama ɗaya da sallama biyun duk sunna ne. Shi kenan, ina rigima kuma?
Wato a lokacin an yi ta rigima a kan wannan.
Akan sallama ɗaya, sallama biyu, ka gani? To da sallama ɗayan na yan ɗariƙa na yan izalan Jos da sallama biyun na yan izalan Kaduna duka sunna ne daga cikin sunnonin Annabi. Ina ta rigima kuma? Ba rigima. In ka je aka yi sallama ɗaya, Shikenan, ba matsala. In aka yi sallama biyu, ba matsala. Sallama biyu ma gashi mun same su kashi nawa? Kashi uku. To ne muka fi yi? Na farkon shi ya fi shahara, shi aka fi yi. Yanda za ka zo kai guda biyun nan da aka kawo yanzu, sai a ji ka zama bako. Ka zo ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Sai ga wannan kallon wannan, wannan kallon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunna ne almutanawwi'a. Annabi shi ma ahyanan yayi wannan, ahyanan yayi wannan, wani lokaci yayi wannan, wani lokaci yayi wannan. Kai ma a matsayinka na liman, wata nan kana gama sallan ka kawai ka ce assalamu alaikum, sai ka shiru, sai ka shiru a wajen. Eh, lada yayi. Mun samu sallama kala nawa? Kala huɗu. Kuma wallahi dukansu daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na uku, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Na huɗu, assalamu alaikum. Dan dama kaɗan, shikenan. Tamam?
Na'am.
Ai ba rigima ko? Tamam. Wa kana yashiru bi Wa kanu, na'am, barakallahu fikum.
Wa kanu.
Wa kanu yushiruna bi aydihim idza menene?
Sallamu.
Idza sallamu 'an al-yamini wa 'an al-shimali, fara'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala ma sha'anukum tushiruna bi aydikum ka'annaha adnabil khayli shams. Sun kasance sahabbai idan sun yi sallama suna nuni da hannuwansu, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sai maza Allah ya ce, ya kuke haka kuma, ya kuke nuni da hannun haka kamar bindin khayl, kamar bindin abin ga doki? Ya ce a gure ne kawai, kai ne kawai zai juya haka, sai juya haka, ba yi kai assalamu alaikum, assalamu alaikum. A eh, idza sallama ahadukum, annabi ce nan ɗayan ku zai yi sallama daga sallah, fal yaltafit ila sahibihi, kawai dan juya zuwa ga sahibinsa, wala yumi'u bi yadihi, ba ya mika masa hannu ba. In dai kana tafiya ne kaga mutane suna sallah, suna zaune, zaka musu sallama kace assalamu alaikum. In san samu ne hannu biyu ma ake dagawa. Kuma kana da uzuri sai ka daga hannu ɗaya. Kila kana tukin mashin, in ka saki hannu biyu, assalamu alaikum, kafin ka dawo an samu matsala. Kaga ne ko? Sai ka riƙe da ɗaya, assalamu alaikum, na'am. Kaga yani gaiso musulunci ke. Wala yumi'u biyadihi, ba ya sa nuna hannuwansa ba. Falamma sallu ma'ahu aidan, lokacin da suke sallah tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yaf'alu dhalika, ba su aikata haka din ba, sun daina daga hannuwa. Wa fi riwayatin, innama yakfi ahadukum an yada'a yadahu ala fakhidhihi, mutum ya dora hannunsa akan cinyansa kamar yadda muka yi, thumma yusallim, sannan yayi sallama ala akhihi min ala yaminihi wa shimalihi, sai ya sallama a damansa da hagunsa. An gane ko? Ba sai ya daga hannu ba, hannun yana nan kan cinya, ba ya daga shi. Wujubus salam, wajen mun samu sigogin sallama a yanzu ko? Sai wajabcin sallama din. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa wa tahliluha, ya'ni as-sala, at-taslim. Yace abin da ake fita sallah da shi shine sallama. Sallama, in mutum ya gama sallah sai ya ce assalamu alaikum. Kana cewa assalamu alaikum, shikenan ka fita sallah, ka gama sallah. Daga nan duk abin da aka haramta ma a cikin sallah yanzu ya zama halal a cikin abin ga a wajen sallah. Ai akwai abubuwan da suke an haramta su a cikin sallah ko, amma kuma halal ne a wajen sallah ko? Kamar me? Kamar magana, kamar cin abinci, kamar sha, kamar amsa sallama da sauransu. Cikin sallah duk ba a yi. To yanzu kana cewa assalamu alaikum, telefon ɗinka na ringin, sai ka ɗaga assalamu alaikum. Amma a cikin sallah a'a. To idan mutum ya yi sallah, ko da za mu samu katina cikin littafin da Musa a gaba insha Allah. Amma mutum ya yi sallah, ya gama tahiya, ya gama komi, sai manta bai sallame ba. Ya manta bai sallame ba, ya dan fara harkokinsa, kila ma ya fara subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Sai tuna bai sallama ba. Subhanallah. To yanzu ya zai yi kenan?
Sai in ya sallama sai ya sallama ko in ya tuna.
Eh?
In ya tuna sai ya sallama.
Shikenan. Suka ce in ya kasance yana kusa. Wa in tazakkara bil qurbi, in ya tuna a kusa, in ji mai ahalari, sallama, shikenan sai ya yi sallama. Idan kuma ya riga ya sa takalmin shi ya fita masallaci ba, ya za a ta ya za a yi? Yana cin kan hanya sai ce assalamu alaikum, sai ya dawo masallaci ya sake sallah. Abin ya yi tsawo. Sai ya dawo ya sake sallah. Sallama ita ma rukuni ce daga cikin rukunin sallah.
Akramakallahu.
Na.
Sigogin sallaman da liman yake yi.
Na.
Su ma mamu haka wasu yi ko kuwa ne su mamu kowane su yi da suka dama ne?
Shi a wurin sallama ba sai kayan mutaba'an liman ba.
Na'am.
In liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, kai kuma za ka iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Eh, za ka iya assalamu alaikum, za ka iya kowanne siga daga ciki, kowanne siga daga cikin ɗayan guda hudun nan za ka iya.
Ba sai lalle na biyu.
Ba lallai sai ka yi irin na liman ba. Zai iya sallama guda biyu, kai guda, kai guda ɗaya. Zai iya wa barakatu, kai ba wa barakatu ba. Zai iya wannan, kai wannan. Tunda duka sunna ce mutanawwi'a, sunna ce at-tanawwu. Mana ya ce al-khatima, ƙarshen littafi, shine suke cewa turanci conclusion kenan ko? Eh, to an zo conclusion. Al-khatimatu, cikawa. Kullu ma taqaddama min sifati salatihi sallallahu alaihi wa sallam, duk abin da ya gabata na siffan sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yastawi fihi ar-rijal wan nisa. Yace duk abin da aka karanta a cikin littafin nan na abin da ya shafi siffar Annabi, sallar Annabi sallam, daidai wa daida ne maza da mata, ba bambanci tsakanin sallar maza da sallar mata. Eh, ba bambanci. Inda aka ce namiji ya katu a bayyane, ita ma ta katu a bayyane. Inda aka ce ta ya katu a asirce, ya katu a asirce. Inda aka ce ta daidaita sahu, shi ya daidaita sahu, ita ma ta daidaita sahu. Inda aka ce ta kalle a kalle wurin sujjada, ita ma ta kalle wurin sujjada. ولم يرد في سنة ما يقتضي الاستثناء النساء من بعض ذلك. Babu abin da ya zo a cikin sunna na keɓance mata a wani ɓangare a cikin sallah, a ce mace ce wannan kaza, namiji ya kaza. Bal inna umuma qawluhu sallallahu alaihi wasallam, gamammiyar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah, maza da mata. Ko mata da ke cikin gida kuna ji yadda aka karanta littafin nan tun daga farko har ƙarshe, to kuma haka za ku dinga yin sallah insha Allah. Yashtamiluhunna, ya kunshe su gabaki ɗaya. Wa huwa qawl Ibrahim an-Nakhai, wannan shine maganar babban malami Ibrahim an-Nakhai. Qala, ya ce taf'alu al-mar'a fi salati kama yaf'alu ar-rajulu, kaman yanda namiji ke aikatawa haka ma mace za ta aikata. Akhrajahu Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, babban littafi, Musannaf na Ibn Abi Shayba, wanda Malam Jamilu ya zo yana karantarwa yanzu duk duniya a hankalin duniya ya tashi. To a cikin Musannaf aka samu wannan karatun na Ibn Abi Shayba bi sanadin sahihin anhu, da sanadin ingantacce da gare shi. Wa hadisu intimamil mar'ati fi sujudi, akwai hadisin da aka ce mace in ta yi sujada ta duddungula jikinta, wa annaha laysat fi dhalika karrijal, aka ce kata irin na maza. Mursalun, hadisi ne da'ifi, la hujjata fihi, ba aka kafa hujja da shi. Akwai wanda suke cewa mace ba ma wai a sujjada ba, in a tsaye mace ta haɗa ƙawahuwanta ta mammatsa jikinta kamar gawa. Wa ya ce haka? Wannan hadisin ba ingantacce ba ne. Aka ce an ta yi sujjada, an ta yi ruku'u, namiji an ce dan buɗe, ita kuma ta mammatse, in ta yi sujjada ta duddunƙule kamar kuli-kuli. Ina Nufawa? Yau kwana yi wannan taɓa Nufawa ba ko? Ta dunkule kamar irin kulin nan, kuli-kuli. A'a, kake dunkule kamar kuli-kuli, tunda ke ba nufiya ba ce. Eh, ko ba nufiya ita ma ta buɗe ta yi sallah lafiya lau haka. Na an gane ko? Malam ya ce la hujjata fihi, ba a kafa hujja da shi. Rawahu Abu Dawuda fil Marasili. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin a cikin hadisan da suka mursal, kuma hadisi mursal da'ifi ne, ba a kafa hujja da shi. Ina ne? An Yazid bin Abi Habib wa huwa mukhrajun fi ad-da'ifa. Duka wannan sun kawo hujjojin da suke nuna hadisin da'ifi ne.
Wa amma ma rawahu al-Imam Ahmad fi masaili ibnahu Abdullah anhu, haka ne karatun masail ibnahu. طيب، عن ابن عمر أنه كان يأمر النساء يتربعن في الصلاة فلا يصح إسناده. إن aka ce mata sun kai tarabbu'i, shi ma dai su dan dunkula jikin su. Hadisin Abdullah da Umar ya ce fala yasihu isnaduhu. Imam Albani ya ce wannan hadisin duk bai inganta ba, li'anna fihi Abdullah bin Umar Ma'mari wa huwa da'ifun, hadisi ne da'ifi. Kenan akwai hadisai da'ifai da aka zazzo da su cewa mata su rinka yin sallah ba irin ta maza ba. Malam ya ce duka wannan hadisan da'ifai ne, kama ku kalle su. Wa rawa al-Bukhari fi tarikh as-saghir بسند صحيح عن أم الدرداء أنها كانت تجلس في صلاتها جلسة الرجل وكانت فقيهة. أن رويت أم الدرداء malama ce, babbar malama ce, tana yin sallah tana zama irin yadda maza suke zama. To kaga tunda ita malama ce, ita za ta naka aikin ta ko? To yadda maza suke sallah haka ita ma take yi. Malam ya ce wa hadha, wannan akhiru ma tayassara jam'uhu fi sifati salati nabi sallallahu alaihi wa sallam, shine ƙarshen abin da Allah ta'ala ya bani ikon hadawa da tattarawa akan abin da ya shafi siffar annabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri, tun daga kabbara, ila taslimi, zuwa sallama. Wa arju Allah ta'ala, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim, Allah ya sanya dan Allah na rubuta littafin, in ji abin ga Nasiruddin Albani. Allah ya sanya dan Allah ya rubuta littafin, mu ma Allah ya sanya dan Allah ma karanta littafin. Wa hadin ila sunnati nabihi ar-raufur rahim, Allah ya sanya wannan littafin ya koya wa mutane bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ya ce wa subhanaka allahumma wa subhanallah wa bihamdi, tsarki ya tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah. Subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata maka a gare ka ya Allah, wa bihamdika, godiya ta tabbata a gare ka. Ashhadu an la ilaha illa anta, na shaida babu an bauta da gaskiya sai kai. Astaghfiruka, ina neman gafaranka, wa atubu ilaika, ina tuba zuwa gare ka. Sai ma ya kulle da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan shine ƙarshen littafin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, kamar yadda muka ce, za mu yi talhisin sa, summarizing ɗinsa, ɗan turo wasu nukutat wanda kila suna buƙata ɗan kakkaɓe musu kura. Muna ganin cewa an wuce wurin na kuskure ne a cikin sallah, kuma har yanzu mutane suna wannan kurakuran a cikin sallah. Za mu ɗan cicciro wannan abubuwan insha Allah ta'ala, amma ta kama a yi practicals sai a yi practicals insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji a cikin wannan littafi. Allah ka amfanar da mu da abin da muka ji a cikin wannan littafi. Allah ka amfanar da mu da abin da muka karanta a cikin wannan littafi. Wa alaikum assalam.
Afuwan, dangane da taswiya ɗin nan, daidaito na gabatar da ayyukan sallah namiji da mace.
Na'am.
Afuwan, a ɗan yi mana ɗan tambihi dangane da suturta jiki na maza da mata.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda
Eh, malam ya yi tsokaci sosai.
Ɗan yi mana
Ya ce abin da ya shafi daidaito tsakanin namiji da mace a wurin sallah, ayyukan sallan duk iri ɗaya ne. Bambancin, in mun shiga Ahalari za mu je wannan insha Allah ta'ala. Bambancin shine shi namiji akwai al'auransa da dole nan zai rufe, dole sai ya rufe su kafin ya yi sallah. Ita kuma mace duka jikinta za ta rufe ruf, ko ɗan yatsanta na kafa ba a so ya bayyana sanda take sallah. So ake mace ta rufe jikinta rif, ta sanya dogon hijabi, ki ware hijabi mai jan ƙasa dogo wanda zai lulluɓe miki jikinki ga baki ɗaya, ki rinka yin sallah da shi. Ba a so mace tana sallah wani ba'adhi na jikinta yana bayyana. Ina fatan an fahimta. Ba a so mace tana sallah wani ba'adhi na jikinta yana bayyana, balantana kuma a ce ta sanya kaya transparent wanda suke da ana ganin jikinta, ko ta sanya kaya matsatsu. Sai ka je Abuja za ka na gani ranar Juma'a, gobe Juma'a za ka sha mamaki.
Ranar Juma'a sai ga mace ta sawo kaya matsatsu kamar za ta je gidan karuwai, wai kuma masallaci za ta je wurin Allah. Ka gani, wallahi mun yi wa'azi, mun yi wa'azi har mun gaji. Ina ga to in aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, yan agaji za sa duk wacce ta zo da irin wannan kayan a ce ke koma gida. Abin da ya kamata a ɗauka kenan, matakin da za a ɗauka kenan. Kin zo masallaci kin zama fitina. A wallahi. To ana son mace ta zama completely ta sanya kaya na shari'a na musulunci ta tafi masallaci. Har Aisha take cewa da annabi ya rayu ya ga yadda mata suka canza. Aisha ce ko Abdullahi dan Umar yake cewa da ya hana su zuwa masallaci. Kamar tun a wancan lokacin. Amma da annabi bai hana ba, to shikenan har yanzu mace ba za a hana ta zuwa masallaci ba, amma za ta je masallaci. In mutum ya haɗu da matar shi akan hanya za ta je masallaci, wallahi baya gane ta. Baya gane ta. Matar shi in ya haɗu ita akan hanya baya gane, sai ta yi shigan musulunci rif. Eh, haka ake so mata su. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Ya wa alaikum salam wa rahmatullah.
Magana akan liman.
Na'am.
Wurin sujjada ta farko.
Sujjada ta farko, na'am.
Zo ta biyu.
Na'am.
To wani yakan yi, in zai miƙe yakan yi sallama yana zaune. To a lokacin kuma wasu babu za su tashi.
Kabbara.
In yi sujjada ta farko.
Eh, yakan yi kabbara yana zaune.
Yawa.
Na'am.
Ɗauko, yi ta biyu.
Na'am.
Sai ya kabbara yana zaune.
Na'am.
To a lokacin mamu za su miƙe ne ga Shi yana zaune.
Wanda ba su ga, ba sa ganin liman. Na'am.
Shi yana zaune.
Na'am.
Wani kuma sai ya miƙe sannan sai ya kabbara.
Kabbara, na'am.
Yawa.
Lokacin da liman yake tahiyya a raka'a ta biyu, wani limamin yana zaune zai ce Allahu Akbar sannan ya miƙe, wasu mamun kuma za su riga shi miƙewa. Wani liman ɗin kuma sai ya miƙe can sannan ya ce Allahu Akbar. To me ya kamata? Kawai shi kenan sai kai tsaka tsakiya. An gane tsaka tsakiya? Kai ba kai kabbara kana tsaye ba, a kana zaune ba. Ba kai kabbara kana tsaye ba, ya tsaka tsakiya yake?
Kana miƙewa.
Sai ka yi tare. Allahu Akbar.
Kana tafiya.
Wanda in mun zo ka kaɓe abin ga bayani insha Allah ta'ala za mu ƙara bayani. Eh?
In kun riga liman tashi, shi yana.
Wanda ya riga liman tashi da gangan, da gangan shine ke da matsala. Amma wanda kuskure ne, ai shine ce wanda kuskure ne ya sanya kila tsammanin shi liman ya riga ya miƙe sannan ya kabbara, sai ya miƙe, sai ya ga liman ashe a zaune ya kabbara.
Liman ɗin ya zauna
Wannan ya abin da kuskure ne ya riga liman miƙe, akwai sauƙi a cikin lamarinsa. Eh, akwai sauƙi a cikin lamarinsa insha Allah. Yau
Maganar suturan maza.
Suturan maza.
Su kuma ina ne al'auransu a sallah?
Daga cibiyan shi zuwa gwiwansa. Da namiji zai sanya wando saman cibiya.
A sallah ba nake magana.
Eh, wasa. Wane da gaske? Daga cibiya zuwa gwiwa.
Wani malami yana magana akan kafaɗa a buɗe ma.
Akwai hadisi a cikin Muwatta da ya magana cewa kada mutum ya sallah kafaɗan shi a buɗe. To kenan ka samu wani abu, ko da misali a ce wandon gare ka dogon wando ka sa ya abin ga, to ka samu wani abu ka yafa a kafaɗan ka, ka rufe kafaɗan ka. Amma da baka rufe kafaɗan ma kai sallah lafiya lau sallan ka ta yi, amma dai ka je gaban Allah a wulleran katon ka. Ai sai ya sa sutura mai kyau.
Masu sallah da singlet.
Eh, sallah singlet in larura ce ba matsala, amma kuma san samu daidai Allah da dai ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, in za ku je masallaci wurin Allah ku kwalliya, ka je wurin Allah. Yau insha Allah ta'ala, yau Juma'a ko? Yau insha Allah muna da huduban Juma'a a masallacin Babbar Tunga, kuma taken huduban tamu shine al-hujja silahul maslul. Shine abin da Bahaushe ke ce ma mai abin faɗa baya ne baya faɗa. Shine taken huduban tamu insha Allah ta'ala yau a masallacin Usman Alhassan can Babbar Tunga insha Allah ta'ala. Kuma huduban za a fara ta 12:30 bi iznillahi ta'ala. Allah ya amfana da mu.
Allah ya saka alheri.
وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله